أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 30 ga watan tara 2020. Kamar yadda aka saba a wannan irin wannan rana ta Laraba, muna karatu a wannan littafi na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na babban malami Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukin sarki ya mashi rahama. Wannan kuma shine darasin mu na 20. Muna cikin babban babi da ke tattauna mas'aloli na aƙiƙa. Sannan za mu tashi a fasali na 10, inda yake bayani akan fifita yanka ita aƙiƙar akan sadaka da kuɗin ita aƙiƙar. Fasali na, za mu tashi fasali na 9 ko? Fasali na 9 ba na 10 ba. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. Alfaslu tasi'u, fasali na 9, fi anna al-haqiqata afdalu min at-tasadduq bi thamaniha, wanda ya zo daidai da cewa lallai yanka aƙiƙa, mutum ya siyo dabbar aƙiƙa in an zo wannan rana da zai yanka, kamar yadda bayani ya gabata a baya, kila rana ta 7 ko yini na 7 kamar yadda aka tantance shi a baya, to ya danna dabbar ya yanka ya fi falala min tasadduqi bi thamaniha, ya fi falala akan yin sadaka da kuɗin ita dabbar. Kila misali dabbar ta 20,000 ce ko 30 ko 40, kila 100 ma. To da ya ɗauki wannan 30,000 ya raba, ya sadaka, ya raba wa mabukata, ya raba wa fuqara da masaki, to gara ya siyo dabbar ta wannan kuɗin ya yanka. Malam ma ce kai walau zada, ko da kuɗin da zai sadaka da su sun fi kuɗin dabbar aƙiƙar. Misali yanzu sai ce to wannan dabbar ta 20,000 za ta iya aƙiƙa, sai ce shi ba ita zai yanka ba, wata 30,000 ce zai raba wa talakawa. To sai a ce da ya siyo dabbar 20,000 ya yanka, da ya fi zama mai biyayya fiye da sadakar 30,000 a madadin yanka dabbar hakika. Ko a nan ma babin ya tsaya, za a iya cewa ya isar da saƙon. To amma ka ƙa'idoji na addini ƙa'idoji ne na kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mala ce qala al-Khallalu, al-Imam al-Khallal a cikin Masailul Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa, ko ya kulla babi yake cewa babun, wani babi, babin ya zo ne ma yustahabbu min al-haqiqati, game da mustahabbancin yin aƙiƙa, wa fadluha wa fadliha, da kuma falalarta, ala sadaqati, akan ba da sadaka. Kaga cikin masail na Ahmad ibn Hanbal haka ya kulla wannan babi, shi Abubakar al-Khallal, Allah madaukin sarki ya mashi rahama. A ƙarƙashin wannan babi, dan gazgata abin da ya kulla wa babin, yake cewa akhbarana Sulaiman ibn al-Ash'ath qal su'ila Abu Abdullah wa ana asma'u. Yace Sulaiman ibn al-Ash'ath ya ba mu labari. Nan ya faɗi sunan yanka, amma ba sunan da ya shahara ba. Za ga wani mutum ya shahara da laƙabi har sunan shi na yanka na so ya ɓace. Wani kuma ya shahara da alkunya har sunan shi na yanka na so ya ɓace. Yanzu ka ce a faɗa maka suna Abubakar na Siddiq, sai ga ana ta waige-waige, ya shahara da wannan laƙabin. A faɗa maka suna Abu Huraira, sai ga mutum shi man bai sa ba ana waige-waige, har ma ya zama na an yi saɓani mai yawa game da menene sunan shi. Ko a faɗa maka sunan Abu Darda ko Ummu Darda. Wani kuma za ga ya fi shahara da sunan shi na yanka. Aka ce me alkunyar shi ko me lakabin shi, sai ga mutum ma na ta waige-waige. Kamar a ce me lakabi ko alkunyar Muawiya ibn Abi Sufyan, sai mutum ya ta kakka me ko ake ce mashi ma. To nan shi da ya tashi, madadin ya faɗi sunan da ya fi shahara, sai ya faɗi sunan yanka, ya kauce daga abin nan alkunyar da ya fi shahara da ita. Wanda yake nufi da Suleiman ibn al-Ash'ath a nan shine Abu Dauda.
Kaga da ya ce kawai akhbarani Abu Daud, da shi kenan kowa ma zai gano. To amma dai bai faɗi haka ba. To shi a Abu Daud yake cewa su'ila Abu Abdullah, an tambayi Abu Abdullah. A nan kuma wane ne Abu Abdullah? Shine Ahmad ibn Hanbal. Wannan yana ga shi yanzu har ya zama jiki, mun ma san waye Abu Abdullah. Duk da al-Imam Shafi'i shi ma alkunyar shi Abu Abdullah, to amma kuma karina za ta iya nuna maka wa ake nufi. Na ɗaya dai wannan magana ta zo ne a cikin Masailul Imam Ahmad ibn Hanbal, sannan Abu Dauda ne ya wannan tambayar. Kila da shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal din ne yake cewa sa'altu Aba Abdullah, kaga kai tsaye kuma za mu ce shi ya tambaye kanshi ba, sai mu ce ya tambaye malamin shi ne al-Imam Shafi'i. To yake cewa an tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa ana asma'u, ni kuma ina saurare. Wannan shine tsabar adalci na malaman hadisi kuma na malamai umuman. Yanzu da ya ce su'ila, yana bayanin cewa ba shi ya yi tambayar ba, a tambayar aka yi a gaban shi. Da ya ce wa ana asma'u, nan kuma yana tabbatar mana da cewa yana wurin aka yi tambayar, ba labari aka kai mashi ba. Al'imamun Nasa'i, in ka karanta sunan ɗin shi za ka ga ina ga lambar hadisi na 9 ma ya fara da irin wannan. Wani abu ya faru, ya tafi ƙasar Masar karatu neman ilimi. Da ya je, daga cikin bujiman malaman da ya samu a Masar akwai wani malami da ake ce mashi Alharith ibn Miskin. Shahararren malami ne. A ce ka shiga birnin Masar neman karatu, malamin na da rai, baka yi a wajen shi ba, akwai matsala. To shi kuma malamin sun samu saɓani da gwamnati, ya yi masu nasiha, nasihar da ba sa so. Wannan kuma an ce sun samu saɓani da gwamnati, ba kila ba irin saɓani ne yanzu ba, kila ga cewa ne ba sa shiri da gwamnati. In ka bincika sai ya ga ba jam'iyyarsa ɗaya ba, shi ba ɗan siyasa ba ne. A gwamnatin ce aka faɗa mata kala Allahu kala rasuluhu kala sahabatu, ta ƙi saurare. Shine kuma sai suna mashi bita da ƙulli, sai ya riƙa ɗaukar mataki. Wa khudhu hidrakum, akwai abin da dole sai ka yi taka tsantsan. To sai ya zamana duk ɗalibin da ya zo in bai yadda da shi ba, to ba zai kore shi zai a makarantar, saboda yana tsoron kada a turo SSS ya zo makaranta ya ɗauki rahoto, kuma idan rahoton ya koma ofis wuya zai sha. Kawai yana cikin karatu ko za a fara karatu, sai ga Alimamun Nasa'i ya shigo, ya yi wani ado wanda ba irin na mutanen Masar ba, da wata doguwar hula da dogon hannu na riga. Sai Alharis ibn Miskin yake cewa fita, ya kausasa mashi magana kuwa, ya kore shi, kar in ƙara ganin ka a nan makarantar. Aka ce mai bako ne, ce ba ruwana, eh in ku ba ku san haɗarin ba, ni na san haɗarin. So da haka kawai ya kore shi, shi kuma bai hushi ba, ilimi ya zo nema. Shine sai ya koma ta bayan windo da yar takardar shi, malamin na karatu yana ji. To duk hadisan da ya ruwaita a wajen shi, idan ya zo kai sai ya faɗa gaskiya, sai ya ce akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atana alaihi wa ana asma'u. Saboda tsabar adalci. Al-Harith ibn Miskin shi ya karantar da mu wannan, a wajen shi na ji hadisin nan, amma ana karanta mashi, ni kuma ina bayan window ina ji. Duk hadisin ya zo sai ya faɗi haka. Wani lokacin ya ce amba'ana, wani lokacin ya ce qala al-Harith ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma'u. Malamai suka ce duk ba matsala, kaga tsabar adalci kenan. Amma yanzu zaka ji wani yana ba da labarin Abuja, kuma ko fly over bai taɓa wucewa ba, amma kai zaka zaci wallahi tallahi da shi aka yi meeting ɗin Avila. Zaka yana cewa kaga ai ran nan ko da minista kaza suka gana da shugaban ƙasa, ai da kaza da kaza da kaza suka tattauna. Da zaka ce mashi Allah ko zai ce billahi lazi kuwa. Na ɗaya dai bai jin turanci, na ɗaya ba shi a wurin, bai taɓa wuce fly over ba, in kuma ya wuce fly over bai wuce ta kawo ba, ya kashe ta kawo, haka ya kai ya kawo, ya dawo gida daga kawo, shikenan. To kaga da ruwaya wannan mutumin ke yi da ƙaryar tsiya zai tsula. Ai da ya kamata ka ce wane ne ya faɗa mana, kaga sai mutane su san inda ka samo labarin. In ba ya sa'a ba ma a ƙarshe kila sai a ji ka jingina daga cikin isnadanka har da gizo da ƙoƙi.
Asalin labarin Gizo ne ya bayar da shi, kuma ya ce matar shi ce ta kai ziyara aiki fadar shugaban ƙasa, ita ma ta jo. Kaga yanzu isnadi ya lalace. Koki ko Koki ta ruwaito daga Gizo. To shine yake cewa wa ana asma'u, an tambayi Ahmad ibn Hanbal, ina saurare, anil aqiqa, game da aqiqa. Aka ce mashi al aqiqatu ahabbu ilayka aw yudfa'u samanu halil masakin? Yanzu yin aqiqa shi ka fi so ko bayar da kuɗinta ga talakawa miskinai? Kaga ko ji muhimmancin ciyar da talaka, ji muhimmancin ƙosar da wani, ji muhimmancin ciyarwa. Me ya ce? Kala al'aqiqatu, sai ce ni na fi son a yanka dabbar aƙiƙar. Wa qala fi riwayatin, wa qala ya ce fi riwayati Abil Harith, a riwayar Abul Harith, wa qad su'ila an al-aqiqa in istaqrada ko an istaqrada, na wani yasa in istaqrada, an tambaye shi game da aƙiƙa in mutum ya ciwo bashi ta yi. Akramakallah, idan mutum ya ci bashi ya yanka aƙiƙa ta yi? To me yasa suka yi mai wannan tambayar? Saboda sun kalla ɓangarori ne guda biyu. Na ɗaya dai kalli ɓangaren aƙiƙa, muhimmancin ta bai kamata a batta ta wuce ba. In kuma ka kalla haɗarin bashi, to anya ko a ci bashi ya aƙiƙa? To shine suke tambayar ahalul zikiri. Shine sai ce eh, zai iya ciwo bashi. In ma ya ciwo bashin, rajautu an yukhlifa Allahu alaihi, muna ƙauna, muna sa rai, muna fatar Allah zai maye mashi, Allah zai maye mashi. Wannan ka'ida ce ta Allah. In dai mutum ya ciyar, to Allah maɗaukin sarki zai ciyar a kan shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ko cikin ma hadisi kudusi, anfiq unfiq alaik. Allah ce ya ɗan adam, ka cire dukiyarka ka ciyar, ni kuma zan ciyar da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun da safe Allah zai turo mala'iku, ɗaya ya ɗaga murya ya ce Allahumma a'ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ya cire dukiyar shi ya ciyar, Allah ka maye mashi. Alƙawari ne Allah ya yi, anfiq unfiq alaik. Kuma kai ka san in ka ciyar da 1,000, Allah ba zai zo ciyarwa ya ciyar da 1,000 ba, domin akwai bambanci tsakanin alkhaliqu da almakhluqu. Kai ka san da haka. To ɗaya na biyun kuma sai ya ce wa Allahumma a'ati mumsikan talafa, ya Allah mai riƙewa, Allah ka ɗora mai asara. Ba ya ƙi cin bashi ya aƙiƙa ba, wannan kuɗin da ya sai an kashe su. Wani littafi na fukaha da luga da nishaɗi wanda ya ma fi littafan Hausa ɗebe kewa, wanda ake cewa Makamatul Hariri. A cikin makamat ɗin akwai wata makama da aka tattauna tsakanin shi mai riwayar da shi kuma, kamar ka ce yadda yake a Ruwan Bagaja, da Zurke ɗan Muhammad da Himma da ɗan Shehu. Can kuma da shi mai makamar da kuma wanda yake riwaya a gare shi, da shi Alharis kenan da Abu Zaidin Saruji. Wata na shi Abu Zaidu din ya zo ya samu wata majalisa kamar wani teburin mai shayi, ya zuzuta su, ya yaba masu, sannan ya faɗi tsananin musibar da yake ciki ta bakin talauci, ya ce don Allah su taimaka mashi. Sai wani ya ɗaga dinari ya ce ko za ka yaba mana wannan in baka shi? Da ya dosa yaban kuɗi, kai in ka ji yaban da ya ma kuɗi to za ka ce eh lalle kuɗi manya ne. Da ya gama ya miƙa mashi, ya juya zai tafi, ya ce almajiri dawo. Sharaɗin da ya same shi ne in ka yabe shi a waƙa, kuma ya yaba a waƙa, ya ce a yaban yayi, ya miƙa mai. Sai ya ce ga wani dinarin, za ka iya tsine mashi in baka? Shine ya zo ya dosa tsine ma kuɗi. To muhallin shari shine daga cikin tsine ma kuɗi da ya yi, ya ce ina amfanin kuɗi, ba za su yi maka amfani ba sai sun rabu da kai. Yadda za ka je Legas ko Abuja ka gama hada-hadan neman kuɗinka, ga 100,000 a ɗaki ka ƙirga, kuma insha Allah yau za ka dawo. To yana tabbatar maka ba za ka saukar 100,000 nan garin ba, don dole za ka ci abinci a ciki, za ka hau mota a ciki. Yace to ina amfanin kuɗi? Kuma wannan raguwar ma amfanin da za su yi maka shine sai sun rabu da kai. Da za ka ji kanka na ciwo a kai ka asibiti, ka ce kai kar a taɓa maka ko kwabo, to ba za ka warke ba. Yace Allah wadaran kuɗi wanda ba sa da amfani sai sun rabu da kai. To ga kamar nan ma tunda ka san akwai mayewa, Yanzu ba akwai wasu tsare-tsare da ake zuwa da su ba, ka yi rijista 1,000, kullum a baka 4,000 ko? Me yasa mutane ke kyarma? Saboda ribar da ke ciki. To nan fa Allah ne ya ce in ka bayar zai maye maka, wanda wancan ba na hakika ba ne, khayalat ne. To wannan kuma na hakika ne, domin alkawari ne daga Khaliq, wallahu kuma la yukhliful mi'at. To shine yake cewa muna fatar Allah zai maye mashi saboda mai ahaya sunnatan, ya raya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan maganar mutum zai iya samun ta cikin Masailul Imam Ahmad, shafi na 256. Sannan mutum zai iya samun ta a cikin Almughni na Ibn Qudama. Wakala ya ce, wakala lahu Salih ibnuhu, ɗan shi ɗan Ahmad ibn Hanbal wanda ake ce mashi Salih ibn Ahmad ibn Hanbal, ya ce ar-rajulu yuladu lahu, malam mutum ne aka yi mashi haihuwa, walaysa indahu ma ya uku, bai da dukiyar da zai yanka hakika. Ahabbu ilayka ay yastaqrida wa ya'uqqa anhu am yu'akhkhira dhalika hatta yusir? Shin ka fi son ya ciwo bashi ya yanka hakikar ko ya jinkirta hakikar har sai ya samu wadata? Malam, wane ka fi so? Kala ya ce ashaddu ma sami'na fil aqiqa, mafi tsananin abin da muka ji game da wajabci ko ƙarfafawar shari'a game da aƙiƙa, hadithul Hasan, hadithin al-Hasan al-Basri an Samura an Annabi sallallahu alaihi wasallama, kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi, kowane yaro yana jingina ne da aƙiƙar shi. Wannan bayanan shi sun gabata da yawa. Kenan yaro ba zai amfani uban shi ba, yaro ba zai zama mai fa'ida ga al'umma ba, yaro mahaifan shi ba za su zama masu godiya ga Allah ba, kaga ba za a yi masa ƙari na gari ba. Wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kaman butulu mutum yayi wa bawa, yayi wa Allah madaukin sarki kai. Wa inni la arju in istaqrada, mala ya ce kuma ina fatar in har ya ciwo bashi, ayyu'ajjila Allahu al khalaf, Allah ya gaggauta maye mashi. Akasari wannan ita ce sunnar Allah, in ka ciyar yau, kwanan nan Allah zai maye maka. Akasari ma, akasarin ciyarwar da za mu yi, to a ranar ma sai Allah ya maye maka. Wani abu ma kai ba za ka san an maye maka ba. Wani rufin asiri ne mai girman gaske Allah zai maka tuni baka sani ba. Kana nan ka ɗauki ₦20 ko 100 kila ka taimaka ma wani, kuma ka ciyar da shi don Allah, inna ma nut'imukum liwajhillahi. A ofis sai in kai ma'aikaci wani na can na ƙoƙarin kulla maka sharri a cusa ma, kawai sai Allah ya ɗauke basirar shi sakamakon sadakar da kai. Kaga wani ba ya sa ba sai ya zo ya ce to mun ciyar mu mun ji shiru. Ina ai da baka ciyar ba da ka san ka ji shiru. Kana zaune za a ce to ga wasu letoci can sun zo na dismissal ko termination, kana duba sai ga haddana ka me ya faru, aka ce to an dai gama aikin, gama ya gama. To amma sai Allah ya kare ka. Kuma ma da yawa za ga mayewar cikin abin da kai kuma kake da matuƙar bukatuwa na ita dukiyar, sai Allah maɗaukin sarki sai ya maye maka. To al-Imam Ahmad ibn Hanbal wannan ita ce amsar da ya bayar. Kamar an ce mashi to me yasa ka ce Allah zai maye mashi? Li'annahu ahya sunnatan min sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya raya wata sunna daga sunnonin manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi, wattaba ma ja'a bihi, kuma ya bi abin da annabi ya zo da shi. To ka ko wanda ya zama mai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kakashi ta yanke saka. Wa in tuti'uhu tahtadu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Kaga zama mai biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama kenan. Malace intaha, wannan maganar ta kare. Mutum zai iya samun ta a cikin waɗancan littafan da bayanin su ya gabata. Ya ce wa hadha, wannan kenan, li'annahu sunnatun, shi wa hadha, wannan aƙiƙar da muke magana, sunna, li'annahu sunnatun, saboda kasancewar ita aƙiƙar sunna ce. Mana wancan bayani da aka yi da nuna muhimmancinta, har ma ya halasta, har ma an fi ganin ka iya ciwo bashi in kana da wurin da za ka biya da wuri, saboda ita aƙiƙar sunna ce. Wa nasikatun mashru'a, yanka ne na shari'a, bi sababi tajaddudi ni'matillahi alal walidaini, saboda sabunta ni'imar Allah ga iyaye.
Duk lokacin da aka yi mutum haihuwa, an sake sabunta mashi ni'ima. Lillahi mulku samawati wal ard, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kaga lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha. Wasu yana ba su mata, ƴaƴa mata zalla, wasu ya ba su maza zalla, wasu ya haɗa musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, ya bar wani kuma bai haihuwa, kuma in duk duniya ta taru ba za a ba shi haihuwar ba. Kaga kenan shi wanda aka ba din baiwa ce, zaɓi ne na Allah. Sai mutum ya yi godiya, ya fi duk wata kyauta da za ka yi tunanin za a yi maka a nan duniya. Kila za ka ce gwamnatin tarayya ta baka OFR, ta baka GCFR, kai ɗan da aka baka ba. To da yanzu kai mutum na rasuwa, waɗannan takaddun nashi ba wanda zai maka istighfari. Har wanda mutum ya tafi can Turai yawo karatun, kaga ya sai da ya je wajen masu abin, ba za a zo a ce ba wane ya mutu, kan abin da ya burge ni wallahi har certificate ɗin shi na islamiyya ma yana ta ce Allahumma gafirhu warhamhu. Ina ba ruwan certificate, kwali ne, rubutu ne. Amma ɗafa shine zai yi ibada, mutum na kabari, wani zai miƙe lahira, Allah ce wane duk tsibirin ladan nan naka ne, ce Allah dai nuna man nawa. Yana ga kama ana mai izgili ne, ce Allah dai nuna man nawa, mene na samu wannan? A ce ‘ya'yanka da kabaro suka yi ta bautar Allah aka riƙa tara maka, gashi nan. To kaga ba wani ta kyauta ko da za a yi maka da za ta samar maka da irin wannan. To balantana kuma an yi ma 'ya'yan tarbiyya sun haddace Alkurani, zafin alkiyaman nan kawai sai ga mutum a high table, shi bai haddace ba, amma kuma to ai nashi sun haddace, 'ya'yan shi kenan. Allah maɗaukin sarki sai ɗaga darajar su sakamakon wayannan 'ya'ya nashi. Ko shi kila bai cancanci ya samu shiga wata babbar aljanna ba, to amma 'ya'yan shi kuma sun cancanci su shiga can. Sai a ɗauke shi sai a kai shi waccan babbar aljanna saboda 'ya'yan shi. To ka ko sauran ababe za ka ce na daraja ne, na wani mukami ne, ba za su yi mutum irin wannan gatan ba a farfajiyar kiyama. To wannan hakika ibada ce saboda sabunta ni'imar Allah ga iyaye. Wa fiha sirrun badi'un mawruthun an fida'i Isma'il bil kabshi alladhi dhubiha anhu wa fida'illahi bi. Sannan a cikin yanka hakika akwai wani sirri mai ban sha'awa, mawruthin ko mawruthun wanda aka gado shi an fida'i Isma'il bil kabsh, game da fansar da mahaifin Ismail ya yi da gare shi da rago. Shine fansar da Annabi Ibrahim ya yi ga ɗan shi da rago. An ce ya yanka ɗan, daga baya kuma aka ce ya fasa yanka ɗan ya fanshe shi da rago. Yanzu rago ya zama shine fansa. Kaga akwai sirri kenan. Yanzu da Allah ya ga dama sai ya ban mu akan waccan sunnar, ce duk wanda aka yi haihuwa, in yaro ya kai shekara 7 ya yanka shi. Ya ka iya? Ba yadda ka iya, kuma dole a yanka. Mutum ya ƙi yankawa, shi kuma yankan shi na zuwa, mala'ikan mutuwa zai zo a tattara mutum a yi jahannama da shi. To amma sai aka ce rago allazi zubiha anhu, ragon da aka yanka a madadin Annabi Isma'il, wa fida'illahi bi, da kuma yanka fansar da aka yi mashi, mana an fanshi Annabi Isma'il da rago. Fasara sunnatan fi auladihi ba'dahu, sai yanka rago ko yanka dabba ga 'ya'yan da aka haifa ma Annabi Ibrahim ta zama sunna cikin su wa'annan 'ya'ya bayan abin da ya faru a kan ɗan shi Annabi Ismail. Wa ayyufda ahaduhum inda wiladatihi bi dhibhin yudhbahu an. Akwai wanda ba nasu a wannan ko? Akwai wanda babu nasu a musamman da ya ce ayyufda ahaduhum inda wiladatihi. Wasu anan aka tsaya bi dhibhin yuzbahu an. Akwai bugun da babu wannan. Yake cewa ayyufda ahaduhum, a fanshi ɗayansu, inda wiladatihi, lokacin da aka haife shi, bi dhibhin yuzbahu an, da wani abin yanka da za a yanka mashi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Kaga ba za ka kwatanta darajar shi mutumin da ragon ba, amma kuma a haka aka ce eh, a ɗauko ragon da bai kai shi ba a fanshi rayuwar shi. Kuma a ciki kaga akwai ciyarwa.
A ciki kuma shi bawa, shi wanda ya ibadar, akwai kusantar da shi zuwa ga Allah. Kullum zai ji cewa shi bawa ne. Malai ce wala yustankaru ay yakuna hadha hirzan lahu min ash-shaytani ba'da wiladatihi. Bana jin akwai wanda zai musa wannan yanka aƙiƙar ya zama kariya ce ga shi jinjirin daga shaiɗan ba'da wiladatihi, bayan an haife shi. Kama kana zikiru smillahi inda wad'ihi fi rahimi hirzan lahu min darari shaytani, kamar yadda ambatan Allah lokacin saka yaron a mahaifa kariya ce a gare shi daga cutarwar shaiɗan. Nan ya ɗauko wani misali ne yayi lokacin da ɗa zai shiga ciki a matsayin ɗigon mani, lokacin saduwar miji da mata kenan, kaga akwai addu'a. Wannan addu'ar garkuwa ce ga yaron a ranar farko da zai shiga mahaifa. To sai kuma a sake bashi wata garkuwa, shine ta hanyar yanka dabbar aƙiƙa, wacce ita ma ba ta da bambanci da waccan da aka yi mashi ranar shiga mahaifa. Kaga an bashi kariya ranar shiga mahaifa, aka sake bashi kariya ranar fita mahaifa. Kila wani zai iya cewa to ai ba ranar da aka haife shi ake yanka ba, sai ce to ai daga haihuwar shi yana buƙatar addu'o'i. Mun mutu a baya addu'o'i da za a yi mashi, duk da maganganu da aka yi ta tabbata ana yi, za a yi mashi addu'o'i, in ya so a sa mashi suna, a yi mashi tahaniki. Duka wannan wata kariyar ce aka sake bashi. Ranar 7 sai a sake bashi babbar kariya, kuma sai a yi wancan yanka. Kaga kila wancan zaka ce kariyar da aka bashi kariya ce wacce take ba ta da alaka da ciyar da bayin Allah. To yanzu amma an zo wannan kariyar da za a bashi har da wani abu na sadaka da kuma amfanuwar al'umma, kaga ta ƙara girma kenan. Shine yake cewa wali hadha qal, ina ga haka aka sa da yawa daga ciki ko, amma kuma kamar bai yi ba yadda ya ce shine wali hadha kalla, shi ya fi in kyau gaskiya, shi ya fi kyau. Haka Uthman Juma'a Domaira ko Domairiya ya rubuta, musamman da yake yi ta hakikin littafin keke da keke. Wali hadha qalla man yatruku abawahu al-aqiqa anhu illa wa huwa fi takhbitin min ash-shaytani. Saboda haka ne yan kaɗan ne daga cikin mutane iyayensu za su bar yanka masa aƙiƙa, face sai ka gai wannan yaron in ya girma ya ƙare a ruɗu na shaiɗan, a rikitarwa da ɗimautarwar shaiɗan. Saboda za ga ba hankali sosai. In an ce hankali, ba fitira mai kyau, ba ɗabi'u masu kyau, ba ladabi, ba iya magana, sai kame-kame, ba ma ibada. Inda za ka koma baya ka gano sai ga aƙiƙa ce ba a yi mashi ba. Kaga wannan kenan za mu iya cewa kuma yin ƙin yin ma yaro aƙiƙa kala biyu ce, ko dai a ƙi yankawa ba tatan, ko kuma a yanka wanda shari'a ba ta yadda ba, ko ya yanka yana hushi, kawai ga matsa mutane, ni a Enugu da na zauna ni ban ga suna yankawa ba. To sai ka koma can, su sun fi so su shiga da waya Enugu ba a yankawa. Kawai nan yanzu man mutum na ɗan ƙin yankawa, sai ka ji kawai ana ta mutane wani haka haka. To bar dai mutum ya yanka ko dan ka a zage shi, kaga wannan lalillahi kenan. To yaron haka zai taso malam gashi nan ne, a gashe ba mai, a dafe ba romo, bai amfani kanshi ba, bai amfani wasu ba, ya cutar da kanshi, ya cutar da wasu. Wa ya fara cutar shi? Baban da bai yanka mashi hakika ba, wacce ba ta fi ƙarfin shi ba ne. Yake cewa to saboda haka dai ɗan yan kaɗan ne mahaifansu za su ƙi yanka masa hakika, face sai ka gansa a ruɗu irin na shaiɗan. Ya ce wa asraru shari'i a'azamu min hadha, kai sirrori ko fa'idodi na shari'a game da yankan hakika sun mafi wannan, sun wuce wai a ce yaron da bai mashi ba a yana ga zai iya rudewa, yaron da bai mashi ba zai taso bai da garkuwa, bai da kariya, bai da immunity. Yace abin ya wuce nan, tanan tanan da shari'a ta abin ya wuce nan. Yace wala hadha kana sawabu, saboda haka ne abin da ya fi dacewa anna dhakara wal untha yashtarikani fi mashru'iyyatil aqiqa, lallai namiji da mace ana so su yi tarayya, suna tarayya cikin shar'antuwar yanka masa aƙiƙa, wa in tafadala fi qadariha, duk da suna da fifiko wajen gwargwadonta.
Nan kaga yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa da mace da namiji duka akwai wannan falalar. Da mace da namiji an fi so a yanka masa hakika fiye da ai sadaka. Ya ce wa amma Ahlul kitabi, amma su Ahlul kitabi falaysat al aqiqatu indahum lil untha, su ba sa yankawa mace aqiqa, wa inna ma hiya lizzakari khassa. Yahudawa ko Ahlul kitabi suna yankawa namiji ne kawai. Kaga wannan ma sai mu ce kuma ahlul kitabin da a ne yanzu ahalu kutayyibin ne ai, ma'abuta wani ɗan littafi, wani photocopy ko wani pamphlet ko wani kundi, amma ba littafin Allah ba. Kaga ya kamata a ce su ma suna yankawa. Wa qad dhahaba ila zalika ba'du salaf, amma kuma wannan maganar, wannan matsayar da Ahlul kitabi suke akai, akwai wasu salaf da suke kanta, amma ba sun dogara ba ne da hujjojin Ahlul kitabi, ba ruwansu da su, ai ba sa hujja da su. Ahlus sunna ne na gari. Hujjar da suka dogara akai hujjoji ne na musulunci. Sai suka ce ita mace ba a mata hakika, in mace ce kar ka yanka mata komai. Malai ce amma fa wannan magana mai rauni ce, kuma za mu zo ma za a tattauna ta. Qala hu Abubakar ibn al-Munzir, Abubakar dan Munzir shi ya faɗe ta. Wa fi hadha al-babi qawlun thalith. A kuma cikin wa'annan maganganu, a cikin wannan akwai maganganu na uku. Shi wannan ne ya faɗi, Abubakar ibn al-Munzir shi ne ya faɗi wannan maganar. Za ka samu wannan maganar filla-filla a cikin wani littafi, Al-Ishrafu ala Mazahibil Ulama. Wannan littafi ne da ya tattauna kunce da matsayar malamai ƙarƙashin kowace matsala. Za ka samu wannan bayani a juzi'i na 3. Ina ga littafi yana da kamar juzi'i shida ko bakwai haka. To a juzi'i na 3, shafi 415, za ka samu wannan magana. Ya kawo dukkan matsayar farko, matsayar malamai ta farko game da hakika, matsaya ta biyu game da hakika, matsaya ta uku. To shine ya ce wa fi hadha babi qaulun thalith, game da hakikan nan akwai matsaya ta uku. Qala al Hasan wa Qatada, al Hasan al Basri da Qatada su suka faɗe ta. Menene, mecece matsayar? Kana la yarayani anil jariyati haqiqa, su suna gaba wa haqiqa ma fa ga mace. Wa hadha qawlun da'ifun la yultafatu ilayhi, wannan magana ce mai rauni, kwata kwata ba a waiwayenta. Was sunnatu tukhalifuhu min wujuhin, sunna ta saba ma wannan ta fuskoki da dama, kama sayati fil fasl alladhi ba'da hadha, kamar yadda bayani zai zo bayan wannan fasalin. Malamai suna da mazhabobi uku game da hakika, kamar yadda mai wancan littafi na Al-Ishrafu ala Mazahibil Ulama, mujalladi na 4, mujalladi na 3, shafi 415 ya faɗa. Matsayar farko shine ita aƙiƙa ana wa namiji, ana wa mace. Nan yana maganan wa ake mawa ne yake yi magana. Ana wa namiji, ana ma mace, ita ce matsaya ta farko, kuma ita ce matsayar mafi yawan malaman duniya. Ibn Abbas, Aisha, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahuya, Thawr da sauran malamai da dama akan wannan suke. Sai matsaya ta biyu. Waccan matsayar suna cewa za a yi wa namiji rago biyu, za a yi wa mace rago ɗaya, ko mu ce namiji dabba biyu, mace dabba ɗaya, shine mafi yawan malaman suke a kai. Matsaya ta biyu ita ce matsayar da ke cewa da mace a da namiji da mace ɗaiɗai za a yanka ma kowa. In aka haifan maka namiji, ɗaya kawai za ka yanka, in ma mace ce ɗaya za ka yanka. Wannan ita ce matsayar Ibnu Umar, ita ce matsayar Abu Ja'far wanda suke ce mashi Muhammadu al-Baqir. Muhammadu al-Baqir Ahlul Baiti ne, ɗaya daga cikin jikoki na Aliyu dan Abi Talib ko jikoki na Al-Husayn. To shi ma yana da wannan matsayar. Sai kuma al-Imam Malik ibn Anas mai mazhabar Malikiya, su ma kan wannan fahimtar suke cewa in an maka haihuwa, namiji dabba ɗaya, mace dabba ɗaya. Ita ke mai ɗan dama dama ita, amma bata kai ƙarfin waccan ba. Wancan tafi ƙarfin dalilai, tafi ƙarfin magoya baya da kuma hujjojinsu. Ba yawansu yasa magana ta yi ƙarfi ba, a ƙarfin hujjarsu. To sai mala yake da ya ce a nan wa fi hadha babi qaulun thalith, shine mazhaba ta uku game da hakika. Su ne wanda suka ce namiji kawai ake mawa, mace ba a mata. Wannan shine aka ce magana ce ta shi Katada da Alhassan al-Basri.
Shi Hassan al-Basri yana ga haka, in mun zo babin gaba zai sake tattauna ta daidai gurgudu. Fa kana dhabhu fi mawdi'ihi afdalu min as-sadaqati bi thamaniha, sai ya zama na yanka dabbar aƙiƙa a wurin yankan shine mafifici. Nan yana nufin fa kana dhabhu, sai ya zama na shi yanka, yanka na shari'a kenan, fi mawdi'ihi, a duk wurin da aka ce a yanka, afdalu min as-sadaqati bi thamanihi, ya fi falala akan ba da sadakar kuɗin. Kaga yanka ana yin na aƙiƙa ko ana yin na suna, ana yin na hadaya, ana yin na fidiya da makamantansu. To duk inda aka ce ga wani yanka, ka siyo dabbar ka yanka ya fi kai sadaka da kuɗin. Mutum ce ni gaskiya ba zan yi layya ba, kawai zan yi sadaka da kuɗin ne, ƙasar nan ana cikin wani yanayi, mutane na buƙatuwar kuɗin. Allah ya fi ka sana ana cikin wani yanayi. To da haka itan dai za a yi. Ya ce walau zada min hadaya wal adahi, ko da kuɗin da zai sadakar sun fi kuɗin da zai sayi dabbar, kamar na hadaya ko layya. Fa inna nafsa zabhi, domin lallai shi karan kanshi yankan, wa iraqatad dami, da zubar da jinin, maqsudun, shi ake nufi. Shari'a so take ka yanka jinin ya gudana. Fa innahu ibadatun makrunatun bis sala, ai domin shi yankan akwai wuraren da aka gwama shi da sallah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce fa salli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka, wanhar, wanhar, sannan ka soke dabbarka. Kaga da sadaka da kuɗin yafi, to da sai yayi bayanin ana. Kuma kenan ya nuna yadda sallah take da zaman kanta a nan, ba za ka iya musanya ta da kuɗi. Mutum ce gaskiya ba zan yi azuhur ba, jama'a ku karɓi 20,000, Allah a madadin azuhur na yi sadaka da 20,000, a yi mar recording. Kaga ba wanda zai iya faɗar haka nike ga ko da mutum ya sha giyar wake. To haka nan ɗin ma yankan shi ba za ka iya musanya shi ba. Gashi ya gwama su, kowane ya zo da shi a wurin shi. Wakala a wani wurin kuma yake cewa inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da ibadata ta yanka, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka suna hannun Allah ubangijin halittu. La sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Aya ce da ke cikin suratul An'am. Fa fi kulli millatin salatun wa nasika, a duk wani addini ko duk wasu al'ummomi masu addini da aka wo a baya, za ka samu suna da sallah kuma suna da ibadar yanka. Yankan shi ake so kamar yadda sallar ita ake so. La yaqumu ghayruhuma maqamahuma, waninsu ba zai iya tsayawa a madadinsu ba. Wali hadha, saboda haka ne, law tasaddaqa an damil mut'ati, da mutum zai sadaka a madadin dabbar da ake buƙatar ya yanka saboda ya yi hajjin tamattu'i. Hajji tamattu'i shine mutum ya shiga garin Makka ko ya shiga harami na Makka a watannin aikin hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Shine daga 1 ga Shawwal mutum ya shiga Makka, ya yi umra, ya karkare, ya yi tahalluli, ya cire kaya, ya sa kayan gida, sannan ya zauna a garin har lokacin aikin hajji ya zo, sannan kuma sai ya harama da aikin hajji, kuma a yi aikin hajji tare da shi. To a ƙarshe ana bin shi rago, sai ya yanka rago. Wannan ragon na me? Saboda ya ji daɗi. Ai ba ƙaramin gata ba ne. Kawai kwana ɗaya ka gama umararka, kawai ka cire ka sa kayan gida, kai ma ka sa jallabiyar ka, ka sa makawuyanka. Da kai da Laraba ba bambanci sai launin fatar. In kuka haɗe zai ce wancan na Afirkan fa, amma dai kai ma ka sha jallabiyar ka, ka sha makawuyanka, ka dake, ka sha mur. To kaga wannan jin daɗin sai to sai mutum ya ce a shi gaskiya da ya sadaka da tamattu'in nan bare ya sai qur'anai ya kai harami. Ya ce wallahi bai yi ba, dole dole dabbar ake so, dole ita ake so. To shine yake bayar da misali a nan, ya ce wal qiran, da kuma wanda ya haji qirani, shine da ya je sai niyyar aikin haji da umra a haɗe, ya gama umra ba dama ya cire ihrami, haka ya zauna a cikin tufafin shi na ihrami har ya yawmu tarwiya, 8 ga watan Zulhijja kenan, sannan ya je ya yi aikin hajji. To shi ma ana buƙatar ya yanka. Ya ce bi adhafil qima, ya ce wa lihadha law tasaddaqa an dami tamattu'i wal qirani bi adhafil qima, da zai sadaka A madadin dabbar da zai yanka ta tamattu'i da kirani, da ninkin ba ninkin na kimar kuɗin dabbar, lam yakun maqamahu, kuɗin nan da ya sadaka da su duk da sun ninninka ba zai tsaya a matsayin yanka dabbar ba. Wa kadhalika al-udhiyya, haka ma layya take. Da zai zo ya ce ragon 30,000 zai ishe shi, to amma bari ya sadaka da 50,000, wannan 50,000 din ba ta kai ladar wanda ya yi layya da ragon 10,000 ba in akwai. Malai ce wallahu alam, Allah Maɗaukakin sarki shine masani. To kaga nan dai karatun da malam ke so mu isa zuwa gare shi shine lallai ya zamana yankan shi za mu yi, sai ya zamana mun bi ka'idojin addinin yadda ya kamata. To sai ya ce alfaslul ashir, fasali na 10, fi tafaduli zakari wal untha fiha, game da fifikon namiji da mace a cikin aƙiƙa, wa ikhtilafun nasi fi zalik, da kuma saɓanin da malamai suka yi ko saɓanin da mutane suka yi game da haka. Namiji yana da fifiko game da mace, kuma wannan sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki cewa wani abu na fin wani abu daraja da fifiko. Za ka ga a harsuna Larabci ya fi kowane, domin da akwai harshen da ya fi Larabci da da shi za a saukar da Alƙur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Allah suratul Fussilat yake cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyu wa arabi. Da an saukar da Qur'anin da gwaranci, me gwaranci? Di yaran da ba Larabci ba. Da kaji mutane Larabawa na ta kokawa, musulmi na ta kokawa, laula fussilat ayatu, kai ina ma an saukar da Qur'anin nan da yaren da yake fassara kanshi da kanshi, yare filla filla. To sai aka saukar da shi da Larabci, an buge bakin tsanya kenan, wannan surutun kuma babu shi. To haka tsakanin ma manzanni zaka ga akwai fifiko. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Za ga wani manzan ya fi wani manzan, wani manzan ya fi wani manzan, kai hatta a dangin abinci wani ya fi wani. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Za ga ruwa ɗaya zai shayar da shuka, amma sai ga ɗanɗanon da bambanci. Yadda za ka zo a gonarka ka sanya barkonu, ka sanya gauta, ka sanya dankali, ka sanya wake, duka hudun nan da bambanci. Wancan in ka ci sai dai ka tafi jikin randa, in ka ci barkono ruwa za ka yi ta sha, kuma shan ruwan ba na lafiya ba. Shi kuma abin nan dankali bai da wancan yajin, kuma ga shi kila ga tushen wannan, ga tushen wannan, takin da aka sa shi wannan ya sha, shi wannan ya sha, ƙasar ita ce, ruwan shi ne. To kaga wannan fifiko ba zai, to haka fifiko a mutane ma. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza suke sama da mata. Amma sai aka faɗi dalili, dan akwai inda wani lokaci za ga wasu matan kuma sai su ɗara wasu mazan. Wannan ana maganan a kuɗin goro, to maza sun fi mata. Amma aka fara filla filla, to akwai matan da sun tsere ma wasu maza. Me yasa maza suka fi mata? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya ga dama ya fifita maza akan mata. Wannan kaga kenan ikon Allah shi ya fifita maza akan mata. Sannan wabe ma anfaqu min amwalihim, in an zo aure, in an yi aure, kuɗin ɗawainiyar gida da ciyarwa duka namiji ke bayarwa. To kaga ba zai zama ga mari ga tsinka jaka ba, shi ke ciyarwa kuma a ce shi ne a baya. A dole shi zai ba da doka ko don kuɗin shi. Ya cire kuɗi an siyo koko, to kuma a tashi a kai mashi ruwan wanka. Alkharaju bid damani. To sai aka fifita maza a nan wurin. To a aƙiƙa ma sai aka fifita maza akan mata. To shine zai tattauna mana, wasu suna ga akwai fifiko, wasu suna ga babu fifiko, kamar yadda bayani ya fara gabata. Malai cewa fihi mas'alatani, a cikin wannan babi ko fasali na 20 akwai mas'aloli guda biyu. Al'ula, al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, al-aqiqatu sunnatun 'anil jariya. Ita aqiqa sunna ce ga mace, kama hiya sunnatun 'anil gulam, kamar take sunna ce ga ɗa namiji. Hada qawlu jumhuri ahli al-ilmi min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum.
Wannan ita ce maganar mafi yawan malamai ma'abuta ilimi, kama daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sauran da wanda suka zo a bayansu. Waqad taqaddama ma hakahu Ibnul Munzir, kuma abin da Ibnul Munzir ya hakaito mana ya gabata, anil Hasani wa Qatada, daga Hasan da Qatada. Shine maganar da muka yi isharar cewa zaka iya samun ta a cikin al-Ishraf ala madhahibil ulama, juz'i na 3, shafi na 415. Shine suka ce annahuma kana la yarayana anil jariyati aqiqa, su ba sa ganin shar'antuwar ma yin aqiqa ga mace. Wala allahuma, male ce mai yiwuwa su tamassaka bi qaulihi, so riƙe maganar Annabi ne da ya ce ma al gulami aqiqa, yaro za a yi mashi aqiqa. Zai ce al gulam namiji, amma mace ba gulam bace. Amma kuma sai haɗa hankan hadisan gaba ɗaya ba, ai sashin hadisai ke fassara sashi. Malai cewa hadal hadithu, shi wannan hadisi, rawahu al-Hasan wa Qatada min hadisi Samura. Al-Hasan da Qatada din su suka ruwaito shi daga hadisin Samura. Bayani akan shi ya riga ya gabata cewa hadisi ne kuma ingantacce. Wal gulamu, malai ce shi yaro, ismu zakari dunal untha, suna ne da ake ɗora shi ko ake kiran namiji da shi banda mace. Suka ce to kaga tunda gulam namiji ake kira, ba a kiran mace gulam, to ma'al gulami aqiqatuhu, to gaskiya zama namiji kawai za a yi ma aqiqa. Wannan mai rauni ne ƙwarai. To a tattaro sauran hadisan mana. Bal malaman luga kuma suna cewa in ka ce al gulam shine asabiyu hina yulat, kawai shine sabi, shine gulam. To in ka ce asabiyu, to namiji ne ko mace? Sai a ce duka biyu. A to tunda kuwa fassarar gulam sabi ne, kuma sabi ya haɗa namiji da mace, to in aka faɗi gulam aka yi shiru, to mace ma ta shigo. In kuma an ga dama aka bambance, aka faɗi gulam aka faɗi jariya, an faɗi wannan, an faɗi wannan, babu laifi. A Larabci muna da irin wa'annan kalmomin. In aka faɗi ƙwaya ɗaya aka yi shiru, ɗayar za ta zo ta shiga. Amma in aka faɗi duka biyun, kowace daban-daban. Yanzu misali al-Islam da al-iman, in aka faɗi musulunci aka yi shiru, to imani ma ya shiga. Inna dina inda Allahi al-Islam, ai inna dina inda Allahi al-iman, fala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum mu'minun. In aka faɗi imani aka yi shiru, musulunci ya shigo. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, faman yakfur bil Islami, shi ma ya zo ya shiga. Amma in aka haɗa duka biyun, to kowane daban-daban, sai ya zama musulunci sallamawa ta fatar baki, imani sallamawa ta zuci. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. To kaga nan in ka haɗa kamar zuhudu da wara'u, in ka faɗi zuhudu kai shiru, wara'u ta shigo. In ka faɗi wara'u kai shiru, zuhudu ta shigo. Amma in ka haɗa biyun, kowane daban-daban. In ka ce zuhudu kuma ka ce wara'u, wani ya kamata ka riƙa zuhudu kuma a yi ƙoƙarin kamanta wara'u, to zuhudu daban. Ibnu Taymiyya, kamar yadda al-Imam Ibnu al-Qayyim yake cewa ban taɓa jin mutumin da ya bambance tsakanin zuhudu da wara'u ba irin Ibnu Taymiyya. Ya faɗi wannan maganar a cikin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibnu Taymiyya yake cewa zuhudu shine ka bar duk abin da ba zai amfane ka ba a duniya, shine zuhudu. Ko abinci ne, ko riga ce, ko kallon wani abu ne, ko son wani abu, malam dai ba zai maka amfani ba a nan duniya, ka same shi, kar ka yi shi. To me amfani a duniya? Amfani a duniya abu biyu ne: ya zama da za a rubuta maka lada bisa abin da ya tabbata a dokokin shari'a. Na biyu, ya zama da za ka samu kwandala ta halas. Duk inda ka kanka kawai, to wai ni a nan wurin lada nawa? Ya ce ba ko baba na ke kera lada, ina san ba zai ban ba. To nawa zan samu na kuɗin halas, kwandala ta halas? Ka ce ba ko sisi, to ka tashi ka bar wurin. In ba haka ba, ka mutu, ka mutu baka da zuhudu. To me wara'u? Wara'u kuma shine ka ƙaurace wa duk abin da zai iya zama maka matsala a lahira. Duk abin da aka ce zai sa a sha wuya a lahira, kar ka yi. Duk abin da aka ce zai kai mutum wuta, kar ka yi. Duk abin da aka ce zai rage lada, kar ka yi. To kaga Ibnu Taymiyya ya gama tantance matsalar. To aka ce zuhudu ba kawo wara'u ba, duka biyun sun shigo. To kenan zai iya zama in aka ce gulam aka yi shiru, namiji da mace sun shiga. Amma aka ce gulam wa jariya, gulam namiji, jariya mace. Mala ce wa yaruddu Hadha alqawla hadithu Ummu Kurz, hadisin Ummu Kurz wanda shi ma bayani akan shi ya gabata, ya riga ma ya rusa wannan matsaya ta suka tada. Annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-aqiqa, ta tambayi manzon Allah tsira da minci Allah su tabbata gare shi game da aqiqa. Fa kala, sai ce anil gulami shatani, yaro na da dabbobi guda biyu, awaki biyu, wa anil jariyati shatun, mace kuma tana da dabba guda ɗaya. Wannan ya rusa waccan magana ta Qatada da Al-Hasan. La yadurrukum azkuranan kunna am inatha, ba zai cutar da ku ba dabbobin da kuka yanka din maza ne ko mata, ga namiji ko mace. Ka zo za ka an haifan maka namiji, za ka yanka dabbobi guda biyu, shikenan sai ka yanka duka tumaki, ko ɗaya akuya ɗaya tinkiya, je ka yayi, ko ɗaya tinkiya ɗaya rago, ko ɗaya akuya ɗaya bunsuru, ko kai combination ɗaya namiji da mace, ko kuma ka haifan maka mace sai ka nemo ƙaton rago sai ka yanka. To an haifi mace ka yanka rago, kaman ba correlation kenan ko ba daidaito. Suka ce duk yayi, annabi ya ce ba komai, ku je yayi. Wa huwa hadithun sahihun sahu Tirmidhi wa gairuhu. Wannan hadisi ne ingantacce da al-Imam Tirmidhi da wani shi sun inganta shi. Wa hadithu Aisha, da kuma hadisin Aisha da tace amarana alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya umurce mu an na'ukka anil gulami bishataini, mu yanka wa yaro dabbobi guda biyu, awaki biyu, wa anil jariyati shatin, mace kuma mu yanka mata akuya, ko shatan ko shatin. Wa an na'ukka anil jariyati shatan, ko kuma an na'ukka anil jariyati bishatin, amma an cire ba'un din sai mu karanta shi da shatan. Mace kuma mu yanka mata dabba guda ɗaya. Wannan hadisin rawahu Ibn Abi Shayba wa qad taqaddama isnaduhu, isnadin shi kuma da bayani filla filla ya riga ya gabata. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi, al-Imam Abu Dauda ya fitar da shi, haka al-Imam An-Nasa'i shi ma ya fitar da shi. So da kaga shi ma ba wata ƙura kai. Wakala Abu Asim, Abu Asim yake cewa haddathana Salim ibn Tamim anil A'raj. Akwai bugun da aka sa an abihi anil A'raj, wasu kuma ba a sa ba, kawai an ce haddathana Salim ibn Tamim anil A'raj, amma dai wanda aka sa na abihin yafi, daga mahaifin shi, daga al-A'raj, daga Abi Hurairah ta Allah sharda da shi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallama qal innal Yahuda ta'ukku anil gulami wala ta'ukku anil jariya. Lalle Yahudawa suna yanka wa namiji in suna yanka dabbar aƙiƙa in an haifa musu namiji, amma ba sa yanka wa mace. Fa ukku anil gulami shataini wa anil gulami shatan. To ku yanka wa namijin da aka haifa maku dabbobi biyu, mace kuma ku yanka mata dabba guda ɗaya. Rawahul Baihaqi min hadha tariq. Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi ta waccan hanyar. Sai ce wakala Malik, al-Imam Malik ya faɗa yake cewa yuzbahu anil gulami shatun wahida, ana yanka wa yaro dabba ɗaya, wa anil jariyati shatun, kuma ana yanka wa mace dabba ɗaya, wa zakaru wal untha fi zalika sawa, da mace da namiji duk daidai suke cikin haka. Kaga wannan magana da muka wuto ɗazu kenan, wannan ce mazhaba ta biyu. Shi yana ga da namiji da mace duk ɗaya ne, kuma za ga mafi yawa shi mutane suka fi ko ila yana ga ya ɗan fi arha dai, ya ɗan fi sauƙi da garaɓasa da rahusa. Kana yanka ɗaya, ce ya baka yanka guda biyu ba, zai ce Maliku ya ce ya iya yanka ɗaya. Ya to Abdullahi dan Abbas kuma ya ce biyu ya kamata a yanka, shi kuma ya ce annabi ya ji ya faɗa. Ga hadisin Aisha, ga hadisin wace ce, ga wace ce. Wa tujja nan wurin ba a sassa wasali ba, amma dai wasalin da zai fi dacewa, in ba haka mutum zai iya wahami, mutum zai karanta shi da wahtujja. In ka ce wahtajja, kana nufin Maliku da ya faɗa waccan magana cewa da namiji da mace ɗaiɗai ake yankawa, sai kuma ya kafa hujja, kuma sai ya kawo mana hadisin Abu Dauda wanda aka haifa bayan ya rasu tuni. Kaga yanzu ba zai yiwu ba. Misali wanda an haife shi a baya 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 rasuwar Sardauna, sai kuma ka zo ka ce ah, kaga wani littafi Sardauna ya ce ya ji wani abu daga wanda ya mutu, a daga wanda ba a haifa ba lokacin yana da rai. Kaga ce kai akwai wahami. Saboda haka yadda yake shine wahtujja, an kafa hujja dan ba da kariya ga waccan magana ta Maliku, li hadha alqawli, ga waccan magana ta al-Imam Malik, Bima rawahu Abu Dauda, da abinda al-Imam Abu Dauda ya fitar fi sunanihi, a sunan din shi, yace haddathana Abu Ma'marin, haddathana Abdul Waris, haddathana Ayyub an Ikrima an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akka anil Hasan wal Husaini kabshan kabsha. Akwai inda yasa kabshan guda ɗaya, shi ma wahamin wahami kenan. Kabshan kabshan din wahami ne, to kuma sai aka sake rage ɗaya. Kamar ni ma nawa bugun haka yasa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka wa Hassan da Husaini kabsha, rago. Mafi yawan abin da yake a riwayoyin da suke kuma ba su bane mahafuzai, kabshan kabsha. Da aka haifi Alhassan bana sai yanka mai rago ɗaya, da shekara ta zagayo kuma aka haifi Alhusaini sai yanka mashi rago ɗaya. Wannan hadisi ne da al-Imam Abu Dauda ya fitar da shi, al-Imam Nasa'i ya fitar da shi. Kamar yadda muka bayani wancan wurin da muka wuto bayani akan wannan hadisin, shine shi al-Imam Abu Dauda da ya zo da shi a haka wahami ne. Duk wanda suka kawo shi da cewa an yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanka wa Hassan da Husaini kabshan kabshan, ɗai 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 ɗai, wahami ne. Abin da yake mahfuz shine abin da al-Imam Nasa'i ya tabbatar a cikin littafin shi a lambar hadisi ta yana kamar 4200 da wani abu ko da 80 ne haka, ya fitar da hadisin da haka. Shi cewa yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka wa Alhassan da Alhusaini kabshaini kabshaini, shikenan. Amma wannan kuma riwayar ta Abdullahi dan Abbas ba za mu iya watsi da ita 100% ba, akwai inda za ta yi amfani. Shine yake cewa warawa Ja'faru Ibnu Muhammad, Ja'far dan Muhammad ya ruwaito an abihi, daga baban shi. Malam ya rage yadda ya fi shahara a ruwayar, shine an abihi an jaddihi. In an ce Ja'far Ibnu Muhammad shine Ja'faru Sadiq, ina ga ya shahara da haka. In kuma an ce Abu Ja'far, wanda za mu ji shi a gaba, Muhammad ibnu Ali ibnu Hussein ibnu Ali ibnu Abi Talib, shi kuma Albakir. Za ga in shiyan suna lissafin imamansu 12, za ga akwai As-Sadiq, akwai Albakir, Ja'faru Sadiq da kuma Muhammadun Albakir. To mafi yawa ya an fi cewa Ja'far ibn Muhammad an abihi an jaddihi, Jafar dan Muhammad daga baban shi, baban shi Muhammad din shine Al-Husain ibn Ali, daga kakan shi, kakan shi ne Aliyu dan Abi Talib, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa rawa Ja'far ibn Muhammad an abihi anna Fatimata zabahat an Hasanin wa Husainin kabshan kabsha. Lalle Fatima radiyallahu anha ta yanka wa Hassan da Husaini rago ɗaiɗai, rago ɗaiɗai. Kaga tun anan ma za ka iya cewa in aka haɗa kan matsalolin bayanin ya fito. Kala nan kamar akwai abin da na wasu yake da shi wanda na wasu babu ko. Kala ya ce wa kana Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance ya uku anil ghilmani wal jawari min waladihi shatan shata. Abdullahi dan Umar ya kasance yana yankawa ga yaron shi da aka haifa, in aka haifa mashi yara maza ko aka yi mashi haihuwar ya mace, min waladihi, daga 'ya'yan shi da aka haifa mashi a rayuwa, shatan shata, yana yanka masu akuya ɗaiɗai, akuya ɗaiɗai. Wa bihi qala Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Husayn. Haka Abu Ja'far Muhammad dan Ali dan Husayn ya faɗa, shine Albaqir kenan. Shi wannan ɗin Albaqir shine yayan As-Sadiq. An haife shi a shekara ta 57, shi kuma Jafaru Sadiq an haife shi kuma a shekara ta 80 bayan hijira. Radiyallahu anhum, mala ce Allah shi yarda da su gaba ɗaya, ka kaule Malikin sawa, kamar yadda maganar take a wajen al'imam Malik daidai da daidai. Mutum na son bayani filla filla ko ƙarin haske na wannan mas'alar, za ka iya duba wani littafi mai suna Al'iyalu na wani malami da ake ce mashi Ibnu Abi Duniya. In yanzu ne ya ce dan duniya ko ina wannan dan lahira ne. Ga dai sunan ne kamar na 'yan duniya, amma tuni abu na akhira ne. Sunan littafin kawai Al'iyal. Za ga muhimmanci da bayanai kwarara game da iyali da ya yi. To yana ga za mu iya tsaya nan wurin da ya ce kala Abu Umar.
To ya gama mas'ala ta farko, kila wasu nasu an sa ko? Dan ya kamata a nan wurin ya sa mana almas'alatu thaniya, amma akasari bai sa ba. To amma ita ce tunda ya can ya ce mana fihi mas'alatani, muna da mas'aloli guda biyu. To ya gama da ta farko, da ya zo nan da ya kamata sai ce mana almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, to amma sai bai faɗa ba. So da haka sai mu tsaya nan, sai mu tashi a ita wannan mas'ala ta biyu. Abinda yake na daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba da lada, kuskuren da ke ciki kuma Allah shi yafi.